Bandakin ku kun sani soyayya ka take harbin Allah, inda rai da rabo ni fara ku Fatima ke zan ɗauka. Bandakin ku, bandakin ku, bandaki, bani da haƙƙi, bani da haƙƙin ku. Asali na ni mai gadi ne, burina na kare mutunci na. ‘Ya'yan gidan ba su da alƙibla, ga su ba sa yin abu dan Allah. Bandakin ku kun sani soyayya ka ta gun Allah, inda rai da rabo ni fara ku Fatima ke zan ɗauka.
Kai kawai ka kwantar da hankali.
To ta yaya za in kwantar da hankali? Kuma kin san cewar a gidan nan dai na san ba ni da wani amfani illa in buɗe muku gate in za ku unguwa, in ba wa fulawa ruwa, in kayan ku sun yi in wanke muku. To ke kuma kullum yunƙurin ki in an zo bani aiki ki hana. Kina ganin hakan ba zai jawo min matsala wajen Alhaji ba?
In dai wannan ne fa baka da matsala. Ni ban da wani matsala ta wurin Alhaji.
To Allah ya sa maganar da kike faɗa da gaske yake.
Haka ne ma Allah ya.
To ke yanzu in Alhaji ya tambaye ki me dalilin da ya sa kike hana abin aiki, ki amsa ki?
Ina da dalili. Ni na san amsar da zan.
Saboda ni kin ga in aka kore ni daga gidan nan, gaskiya ban san inda zan je ba, dan ban san inda zan sa kaina ba.
Gaskiya ne ɗan gidan mai dattin hula. Ke kuma uban me kike a nan wajen?
Hira muke yi.
Hira? Ki rasa da wanda zaki hira sannan sai mai gadi? Ke wace irin jaka ce? Ke baki san wace ce ke a cikin gidan nan ba ne? To bari ki jin gaya miki, iyakacin ki ke da wannan mai gadin idan zaki fita ya buɗe miki gate ki fita, idan kayan ki sun yi datti ki ɗauko ki kawo mata, idan kina da wani aiki ki bashi. Ba ki da wani mu'amala da ta wuce wannan tsakanin ki da mai gadi. Amma tsaba zubar kai mutunci ki zo ki zauna kina hira da shi. Shi yasa ma yake wa mutane wani jijji da kai yake raina mutane a cikin gidan nan saboda irin abubuwan da kike masa. Idan ana sa shi abu ke kike hana shi dama ko? To wallahi barki. Idan na sake ganin ki ke da wannan mutumin, ke da wannan daƙiƙin ƙauyen, na rantse da girman Allah sai na gaya wa daɗi. Duk da ba fin ƙarfi na kika yi ba, ni ma zan iya lillisa ki a nan gurin, amma Allah sai na gaya wa daɗi. Shi zai ɗau mataki a kanki.
Ka ga Faruk, dan Allah ka yi haƙuri kar hakan ya ɓata maka rai.
Gaskiya ne, isasshiya, hamshakiya, mandiya. Eh, tashi ko ta gida to. Za ki tashi ko sai na kasa kasa da ke a nan gurin. Mara kunya banza, mara kunya wofi, kullum ana gaya miki ba ta. Yalla wuce.
Asali na ni mai gadi ne,
A farar kawai. Kina tafiya sai ki. Barka jin gaya maka, idan na sake ganin ka kai da ka zauna gurin hira, wallahi abinci ya kusa karewa a gidan nan.
burina na kare mutunci na.
Kuma wallahi sai na gaya wa daɗi. Barka jin gaya ma. Tashi mu je ka buɗe min ƙofa da fita.
‘Ya'yan gidan ba su da alƙibla, ba su da alƙibla, kuma ba sa yin abu dan Allah. Bandaki, bani da haƙƙi, bani da haƙƙin ku. Asali na
Kazami ko ke wani tsami kake maloko.
na kare mutunci
Sha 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 kawai.
‘Ya'yan gidan ba su da alƙibla.
Ke da wannan daƙiƙin, ke da wannan daƙiƙin, ke da wannan daƙiƙin, ke da wannan daƙiƙin, duk da ba fin ƙarfi na kika yi ba, ma zan iya lallisa ki a nan.
Ƙauyen na ƙauyen na gaya wa. To, kaga wani kyakkyawan saurayi daga ganin wannan duk yanda aka yi shine mai gadin da daɗi ya kawo.
Amma in dai haka ne, gaskiya na tsinci dami a kala. Ya yi daidai da irin namijin da nake ra'ayi. Kai, amma gaskiya daɗi kamar ya san ra'ayina. Amma ba kuma barin ƙarasa kusa da shi mai magana. Salamu alaikum.
Aminu alaikum.
Sannu mai gadi.
Sannu da fitowa, Allah ya taimake.
Da gani kamar kai ne mai gadin da daɗi ya kawo ko?
Eh, ni ne mai gadin da abban kuma.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
To masha Allah, to ni dai suna na Shukura. Kuma ni ce babban 'yar gidan daɗi a gidan nan.
To masha Allah.
Ina fatan ba matsala.
Babu wata matsala wallahi.
To masha Allah, in ba za ka damu ba, Allah in tambaye ka.
Na'am.
Ko ya sunanka?
Ni sunana Faruk mai gadi.
Faruk? Kai, sunan kwa gwanin daɗi.
To na gode, Allah saka da alkhairi.
Ko na manta, afuwa, da Allah kar ka gaji da tambaya na.
Na ba damuwa.
Ina so lokaci lokaci ina zuwa ina taya ka hira in ba matsala.
To babu damuwa, na gode.
Ba matsala?
Allah saka da alheri.
To shikenan, ba damuwa, bari in shiga ciki.
Na gode.
Allah taimaka.
A fito lafiya.
Ka take har gun Allah, inda rai da rabo, ni fara ku Fatima ke zan ɗauka.
Amrat! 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 Ke ina magani na da kike shiga ɗaki na kika ɗauke min?
Wani maganin?
Ke na baka ji da abin da kike min a gidan nan, duk abin da na ajiye kike shiga ɗaki na kike ɗaukan min. Idan na ajiye magani na a ɗauke, a ajiye ɗauke min wallet ɗina, na rantse da Allah magani na idan baki fito min da shi ba duk abin da ne miki kika siya a cikin gidan nan.
Saboda ni kaɗai ce a gidan zaka ce ni na ɗaukar maka magani?
Ke kaɗai kike shiga ɗaki na, wacce take shiga ɗaki na? Ke baki fito min da magani na ba wallahi sai jikinki ya gaya miki. Ina magani?
Kai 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 kai! Me haka kun mai mana da gida sai ka ce gidan dabbobi.
Magani na na ajiye a cikin ɗaki, ta shiga ta ɗauke min, ba wata take shiga ɗaki na in ba ita ba.
Magani? Kana da tabbacin ita ta shiga ta ɗaukan maka magani ko ka ganta da idonka?
Saboda lokacin da ta shigo ina toilet na ji shigowarta.
Ke ina maganin shi, wani irin magani ne kika ɗauka?
Wallahi ni ban ɗaukan masa wani magani ba.
A ta ƙarya take, ina toilet na ji shigowarta.
Ya ishe ka. Ya ishe ka. Wani magani ne na tambaye ki?
Wai kodin ɗinsa fa yake.
Me? Kodin fa? Kai da duk faɗan da Abba yake maka baka daina amfani da wannan abun ba? Duk faɗan da Abba yake, to wallahi wallahi yau sai na gaya wa Abba har yanzu kana nan a halinka baka canza wannan halin naka ba. Dalla malami, yi waje. Ka zo ka cika mana gida da ihu aikin banza. Sai ma ki dinga fita daga cikin sallarsa, ina gaya miki in kin ki kuma ko tamshi kenan. Rama.
Ni wallahi ɗinki ne ban samu ba.
Lala. Dakata. Saboda tsabar baki da kunya baki da mutunci ki rasa kayan da zaki saka sai kaya na ki je ki kai wa tela ya rage miki, kin ɗauka zaki je ki ƙarya da su a waje.
Sake ni!
Me haka? Me haka?
Ni sa'ar kice da zaki ringa
Me haka? Da Allah ki cika ta.
Mami ta sake mun jikina.
Aba, cikata, cikata.
kaya.
Da Allah cikata, cikata. Haba da Allah kina babba?
Ya za a ko da yaushe ta dinga ɗaukan min kaya tana ragewa tana zuwa tana sa tana ƙarya a waje da su.
Kina babba? In bata ɗau kayanki ta sa ba, so kike ta shiga ɗakin su a can ta ɗau kayan su ta sa?
Ban fa taɓa sa kayan ba ta ɗauka ta rage su.
Uwa ɗaya uba ɗaya wasa ne? Ki haƙuri. Kin ji? Idan kika dawo, kar ki ƙara sa mata kaya, na dai gaya miki.
Momi ni ma fa tana sa kayana, wannan rigan jikinta rigan waye ba rigana ba ne, duk ta bi ta kashe min riga. Ke ba ke kenan ba zan saka naki ba. Ki daina sa mun kayana, ni ma ba zan ƙara sa naki ba in haka ne.
Kar ki yi magana. Na dai gaya miki in ta dawo, in kika dawo kar ki ƙara sa mata kaya. Kin ji ko?
Mara kunyar banza da waje aikin banza an iya a sa kayan aro za a fita a je a yi ƙarya da shi an ji a sanya a samu.
Dan ma ba a kai na aka fara ba, ke ma kina ɗaukan nawa kina sakawa.
Banɗakin ku, banɗakin ku, bandaki, bani da haƙƙi, bani da haƙƙin ku.
Yan baƙin ciki.
Asali na ni mai gadi ne, burina na kare mutunci na. ‘Ya'yan gidan ba su da alƙibla, ga su ba sa yin abu don Allah.
Take har gun Allah, inda rai da rabo, ni Faruku Fatima ke zan ɗauka.
An samu babu a ƙauye ko. Ni an samu kuɗi mai iska. Ɗan asara! Kai! Ɗan asara, tashi, magana nake ma! Gaskiya ne, ka zo ka samu guri ka kwanta kana bacci. Abin da aka kasa yi mana kenan. Ina tsaye kana zaune ina ma magana kana ji na? Gashi, riƙe. Zan fita ne, ka wanke min shi, ka goge min shi, ka kawo min saboda zan saka zan fita. Ba na so ka ɓata min lokaci, ka gane ko?
Ki yi haƙuri, wallahi ba ni da lafiya kuma yanzu na sha magani. Amma an jima insha Allahu in ciki na ya ɗan lafa sai in wanke in goge sai in kawo miki.
Gaskiya ne, samun ku cikin ka yana ciwo? In baka kaya ka kalli tsaba ido na ka ce min ka sha magani cikin ka yana ciwo? To billahi lazi idan jinyar mutuwa kake sai ka wanke min kayan nan. Da aka ɗauko ka aiki ba a ce min dan baka da lafiya kan baka kaya ka wanke mana ba, ka gane ko? Idan jinyar mutuwa kake sai ka wanke min kayana. Ka ji ko baka ji ba?
A to gaskiya ba zan iya yi ba. Saboda wallahi yanzu na sha magani kuma na gaya miki ciki na ciwo. Amma in na kwanta in dai ciki na ya sauka in Allah ya yarda zan yanka miki. Amma yanzu ba zan iya yi ba wallahi.
Ba za ka iya ba. Kake faɗa mun? Ka san da wa kake magana kuwa? Ni kake faɗa ba za ka iya ba? Ubanmu ya ɗauko ka ya kawo ka ne saboda ka zo kana wuta a cikin gidanmu ko kuma ka mana aiki aka kawo ka. Ka ce ba za ka iya wanki ba? Ok. Na san matakin da zan ɗauka.
Amma wallahi ba ki da imani. Ina fa jin kutun ɗazu yana faɗa miki ba shi da lafiya bawan Allah nan, amma saboda rashin imani kin ƙi ki bar sa ya huta. Wannan wani irin rashin imani ne? Ke me ya hana ki wankewa?
Ni kike kallo ke cewa ba da imani a gaban wannan kaskataccen mai gadin? Sa ki ce ni? Ko kuma ina wasa da ke ne? Ok. Na ga yanzu kin taro mu tsayi, reni ya shiga tsakanin mu da ke ko? Na san me zan yi. Bari Dadi ya dawo. Za ki sani.
Bani ɗakin kukun sani, soyayya ka take har gun Allah, inda rai da rabo, ni Faruku Fatima ke zan ɗauka. Bandakin kukun sani, soyayya ka